Yana daga cikin manyan ababen da ke jefa al'umma a cikin matsanancin mummunar rayuwa shine saba ma Allah subhanahu wa ta'ala. Laifuffuka, zunubai da dukkan dangin saɓon Allah suna daga cikin sabubba da suke jefa al'umma a cikin halin ƙaƙanikai. Idan muka tuba, muka gyara, muka tsaya akan abin da yake daidai, za mu samu taimakon Allah. Wannan alkawari ne na Allah, kuma alkawarin Allah baya canzawa. Allah kuma baya saba alkawarinsa. Wadda ya halicce ka shine Allah, shine Ubangijinka, shi yake gudanar da rayuwarka, shi yake tafiyar da dukkan al'amuranka. Allah kuma mai rahama ne, mai jin kai ne. Zunubanka, laifuffukanka matsaloli ne kuma tarnaki ne ma rayuwarka. Zunubanka, laifuffukanka matsaloli ne kuma tarnaki ne ma rayuwarka. Dukkan al'ummomin da suka shuɗe, duk wata al'umma da ka taɓa jin labarinta ko ka karanta labarinta, duk lokacin da ka ganta a cikin matsala, sai da Ubangiji ya ambata dalilin faɗawanta a cikin matsala. Ba abin da ya jefa mutanen Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam a cikin halin da suka samu kansu in ba saba ma Allah ba. Mutanen Annabi Hudu alaihi salatu wassalam, Adawa, ba abin da ya jefa su a cikin halin da suka tsinci kansu a ciki in ba saba ma Allah ba. Samudawa, mutanen Annabi Lut, mutanen Annabi Shu'aib alaihi salatu wassalam, da dukkan sauran al'ummomi da in ka karanta labarinsu da tarihinsu da yadda al'amuransu ya kasance, matsalarsu shine sabon Allahnsu. Sannan duk lokacin da al'umma ta canza, ta gyara, to Allah kuma sai ya mata mu'amala irin na yanayin da ta samu kanta a ciki. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah bayi canza wa mutane tsari da yanayi na irin halin da suke ciki. Allah da kansa ya ce har sai mutanen sun canza irin yanayin da su suke rayuwa a ciki. Wurare da yawa a cikin Alkur'ani, wurare da yawa a cikin Alkur'ani, Allah ya nassanta cewa duk abin da zai same ku na masifa ko tsanani ko kunci, Allah ya ce abin da hannayenku suke aikatawa ne. Wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير.
Allah maɗaukakin sarki ya ce wa ma asabakum min musibatin, ba wani abin da zai same ku na wata musifa ko wani tsanani ko wani kunci. Allah ya ce fa bima kasabat aidikum, face wannan abun na alaka da abin da hannayenku suka aikata. Allah sai ce wa ya afu an kathir, Allah yana ma afuwa akan abubuwa da yawa wadda baya kama ku da su. Jama'a muna ji? Wa ma asabakum min musibatin, Allah ya ce ba wani abu da zai same ku na wata masifa ko wani tsanani ko wata jarrabawa na kunci. Allah ya ce fa bima kasabat aidikum, face wannan abun yana alaka da abin da hannayenku suka aikata. Sai ce wa ya afu an kasir, Allah kuma yana afuwa akan abubuwa da yawa da ma baya kama ku da su. Jama'a muna ji? Walau yu'akidu Allahu an-nasa bima kasabu, ya ce ma taraka ala zahriha min dabba.
الناس بما كسبوا ما ترك على ظهرها من دابة.
Na bayan nan baya ne ko?
ولكن يؤخرهم إلى أجل مسمى.
Na'am.
فإذا جاء أجلهم فإن الله كان بعباده بصيرا.
basira. Allah maɗaukakin sarki ya ce, walau yu'akidullahu nasa bima kasabu. Allah ya ce idan da Allah yana kama mutane da laifuffukan da mutane suke aikatawa, idan kun yi a kama ku da abin, idan kun yi a muku azaba da abin da kuka aikata. Allah ya ce ma taraka ala zahariha min dabbatin, da Allah bai bar wani da yake tafiya a bayan ƙasa ba, da duka an ƙare, da wahala ya kashe kowa, da azaba ta kashe kowa. Walau yu'akidullahu nasa bima kasabu, inda Allah na kama bayi ya azabtar da su da abubuwan da suke aikatawa na laifuffukansu, ma taraka ala zahariha min dabba, Allah ce da ba wani yanzu a bayan ƙasa. To shine wa afu an kasir. Allah yana afuwa akan abubuwa da yawa. Idan bayi suka yi laifuffuka da yawa, to Allah sai ya kama su da wani sashi na wannan laifin domin ya ankarar da su su koma zuwa ga Allah, su tuba zuwa ga Allah. Jama'a, mun fahimta? Ma asabaka min hasanatin fa min Allah, wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsika.
فمن الله، وما أصابك من سيئة فمن نفسك، وأرسلناك للناس رسولا، وكفى بالله شهيدا.
Allah maɗaukakin sarki ya ce ma asabaka min hasanatin fa min Allah, duk abin da ya same ka mai kyau, arziki ne, lafiya ce, wadata ce, wani mulki ne, wata dama ce da Allah ya baka, fa min Allah. Allah ya ce falala ce kawai ta Allah, ba wai hakkinka ba ne aka baka, ba bashinka ne aka biya ka ba. Famin Allah, Allah ya ce falala ce ta Allah. Wa ma asabaka min sayyi'atin, duk abin da ya same ka maras daɗi, tsanani, kunci, famin nafsika, Allah ce kai ka jawo kanka. Jama'a, muna ji? Irin wannan karatun da yawan mutane ba su so, kuma duk juyin duniya, na rantse da Allah, banda Allah ba wanda zai fidda kai a matsala. Ko abin ya maka daɗi ko bai maka daɗi ba, wallahi mafita wallahi shine komawa zuwa ga Allah.